Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan masallaci duk shekara. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a bara Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci al'umma da annoba ta corona, wanda dalilin wannan corona bara ba mu samu daman yin wannan tafsirin ba. Amma Allah cikin ikonsa bana ya tausaya mana, ya sauƙaƙa al'amura, har gashi za mu ci gaba da gudanar da tafsirin Alƙur'ani. A shekarar baya muna cikin Suratul Baƙara, aya ta 185, a nan muka tsaya, wanda a bana insha Allahu ta'ala za mu tashi a cikin wannan sura, Suratul Baƙara, wato aya ta 185 ko 186, aya ta 186, faɗin Allah ta'ala: wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To bana alhamdulillahi mun fara da wata aya wanda al'umma tana da buƙatar wannan aya a halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin wannan aya: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, ya kai Annabi Muhammad, fa inni qaribun, ka gaya musu ina kusa da su. Fa inni qaribun, ina nan kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni, ina karɓar addu'a ta wanda ya roƙe ni in dai ya roƙe ni. Ina amsa kira in kawo agaji na wanda ya nemi agaji na, matuƙar ya nemi agajin nawa. Don haka ga sharaɗi guda ɗaya tak, Allah ta'ala ya ce: falyastajibu li, su amsa kirana, su karɓi kiran da na yi, su amsa umarnin da na bayar, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni. Wannan shine sharaɗi, yin imani da Allah a haɗe da amsa kiran Allah. La'allahum yarshudun. Idan suka yi haka, wato za su samu shiriya, za su samu wato gamdakatar a wurin Allah. Babban malami na addinin Musulunci a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya masa rahama, idan ka duba tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsiri Ibn Kathir, da ya zo bayani akan wannan aya sai ce ita wannan aya za ta karantar da mu darussa guda biyu manya. Darasi na farko: Allahu yasma'u du'a a ibadihi, Allah yana sauraren addu'an bayi. Muna ganewa? Allah yana sauraren addu'an bayi. In dai bayi za su yi kira, to Allah ko zai amsa. Wannan abu na farko da za mu koya a wannan aya. Abu na biyu, addu'a'u yuqbalu wala yadhi'u. Addu'a ana karɓarta, wato ba ta salwanta. In dai bawa ya yi addu'a, To ba ta salwanta haka nan sai ya samu wani abu. Ana ganewa? Ko da shi bawan bai gane ya samu ba, Allah sarki shi ne bai sani ba, amma ya samu. In dai mutum ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, to ya samu wani abu. Matuƙar ya cika sharuɗan da ake cikawa, wanda nan gaba za mu ji su idan Allah ya so. Shi ya sa aya ƙur'ani za ka ga aya gajera, amma tana ɗauke da darussa da ilmummuka, wanda muke da matuƙar buƙatar wannan ilimi, ba don komi ba domin al'umma tana da matuƙar buƙatar fahimtar Ubangiji. Domin kowa cikinmu zai iya yadda cewa tsakaninmu da Allah al'amura ba daɗi. Don haka ma Allah ta'ala yake jarabtan mu jarabawa iri-iri, jarabawa kala-kala. Wanda ya shekara 50 a duniya ko 60 yana iya gaya ma cewa shi iya bakin wayonsa a wannan shekaru, to bai san shekarar da aka tsallake ba a yi tafsiri ba sai bara. Eh? Zai iya gaya ma haka, masu shekaru suna iya faɗin haka, ba mu da ba mu da shekaru da yawa ba. Eh? A ce ba a yi aikin hajji ba, ba a yi tafsiri ba, ba a yi tarawihi ba, ba a yi tahajjudi ba, ba a yi al'amura da ake gudanarwa na Ramadana duk ba su yiwu ba ko? Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Kamar ka ce Allah ya yi fushi da mu, ya kore mu daga ɗakinsa, ya kore mu. To Allah cikin tausayinsa gashi ya dawo da mu. To wannan aya za ta karantar da mu yadda za mu yi fada, yadda za mu nemi shiga a wurin Allah, yadda za mu yi wa Allah ta'ala fada har mu kai ga mun samu abin da muke nema a wurinsa. Allah ya sa mu dace. Wannan babban malami ya ma wannan aya take guda biyu kamar yadda muka ji. An samu hadisi daga Abi Sa'idin al-Khudri, sahabin manzan Allah. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin yada'u bi da'awatin laysa fiha ithmun wala qati'a, laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin. Babu wani musulmi da zai ɗaga hannu sama ya roƙi Allah da wata addu'a, wanda a cikin addu'an nan babu zunubi cikinta, bai roƙi Allah ta'ala ya wulaƙanta wani ba, bai roƙi Allah ta'ala ya talauta wani ba, bai roƙi Allah ta'ala ya lalata dukiyar wani ba. In dai a cikin addu'arsa ba saɓo, abin da ya roƙa bai saɓa wa Allah ba, sannan babu yanke zumunci, ya Allah ni da wane kar ka sake haɗa mu, kuma ɗan uwan shi. Ana ganewa? In dai a cikin addu'ar babu saɓon Allah, kuma babu roƙon Allah yanke zumunci, addu'a ce lafiya lafiya, to Allah ta'ala zai ba shi ɗayan abubuwa guda uku. Ana ganewa? Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya ba shi ɗayan abubuwa guda uku. Kuma Allah zai dubi wannan bawa ya ga abin da ya dace da shi sai ya ba shi. Ko da shi bawan baya son wannan abun, wani daban yake so, to Allah ta'ala zai dubi abin da ya dace da bawan ya ba wannan bawa abin da ya dace da shi. Domin shi Allah ta'ala shi ne Ubangijin wannan bawa, shi ya fi wannan bawa sanin abin da ya dace da shi. Waɗanne abubuwa ne? Abubuwa ne guda uku. Na ɗaya, manzon Allah ya ce, in ma an tu'ajjila bihi da'awatu, ko dai a gaggauta da ya ce ya Allah ina buƙatar kaza, nan take Allah ya ce an karɓa, an yi approve, ina mala'iku, an gama. A gaggauta ba shi abin da ya nema. Allah yana iya yi wa bawa haka Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan na ɗaya kenan, shine wanda muka fi so ko? Eh, yawwa, wanda yake cewa Allahumma rzuqni emergency bai san sabo yake yi ba, rena Allah ne. Ba a ba Allah umarni jama'a, Allah ya wuce haka. Mu riƙa gane cewa Allah Allah ne, mu bayi ne. Allahumma rzuqni emergency, to an ƙi, sai ka yi abin da za ka yi. A'a, kana bawa kuma kana ba Allah umarni, wannan kaga tsaurin ido ne. Allah shirye da zukatanmu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da Allah yake ba bawa, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko Allah ya wa bawa tattali na abin da ya roƙa a lahira. Abin da yake so a nan, Allah ta'ala ya duba lahirarsa ya gaba abin da ya aje, sai ya tattaro abin da zai bashi a nan duniya sai ya bashi a lahira. Eh, inda za a bashi a nan ya fi so, amma idan ya gani a lahira sai ya fi son gare da aka mai haka. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, wa imma an yasrifa anhu mina su'i mithlaha, ko Allah ta'ala ya yi amfani da wannan addu'a ya kauda masa wani mummunan abu. Ana ganewa? Wani bala'i, wata damuwa, wani abin da yake shirin fada masa. Dalilin waccan addu'a da ya roƙi Allah ta'ala ya ba shi gida, sai Allah ta'ala ya duba ya ga abin da ya dace da shi ba gidan ba ne. Abin da ya dace da shi a kauda masa wancan bala'i ya fi a bashi gidan. Ana ganewa? Ko ya roƙi Allah mulki, sai Allah ya duba ya ga abin da ya dace da shi ba mulkin ba ne, a kauda masa wata masifa, sai Allah ta'ala ya kauda masa a madadin roƙon da ya masa. Tare da cewa fa ba dole ba ne Allah ya karɓa addu'a ka, ko ba haka ba? Idan na yi addu'a ba dole ba ne Allah ya karɓa, amma saboda tausayi na Ubangiji, saboda jin kai na Ubangiji, sai ya raba abin gida uku. Kashi na farko a baka nan take, kashi na biyu a yi ma jinkiri a baka a lahira, kashi na uku a kauda maka wani bala'i nan take. Duk wanda Allah ya yi maka a nan ya yi daidai. Kalu, sai sahabban manzon Allah suka ce, idan nukthiru, in dai haka addu'a take, to za mu yawaita addu'a kuwa. Suka ce wa manzon Allah, in dai haka addu'a take da irin wannan alkhairi, to za mu yawaita addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahu akbar, shi ko Allah shi ne wanda ya fi yawaitawa. Matuƙar za ku yawaita roƙo, to Allah zai yawaita ba ku ɗayan abubuwa guda uku nan. Matuƙar za ku yawaita nema a wurin Allah, to Allah ta'ala zai ba ku ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Wannan hadisi Alwadi'i ya fitar da shi cikin As-Sahihul Musnad, hadisi na 421, kamar yadda hadisin yana cikin Sahihul Jami'a Sagir, hadisi na 5637. Har yanzu hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3573. Ya zo cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1631. Babban malamin tafsirin Alkur'ani Aliyu Sabuni, Allah ya ji kansa, wanda wannan kwanan nan ya rasu ko? Kwanan nan ya rasu, bai daɗe ba da rasuwa. Aliyu Sabuni, Allah ya ji kansa, babban malamin tafsiri ne. Duniya ta yi asarar ilimi. Yana daga cikin manyan malamai da Allah ya sanar da su littafinsa. Da ya zo duba wannan aya a cikin tafsirinsa, wato Safwatut Tafasir, ya ce faɗin Allah da ya ce fa inni qaribun, haka ne, ina kusa, ai ana ma'ahum asma'u du'a'ahum wa ara tadarru'ahum. Allah ta'ala yana gaya maka cewa ina nan tare da ku, ina sauraron roƙonku, ina jin koke-koken da kuke yi.
Tadarru'ahum, Allah yana jin koken da suke yi. Wa a'lamu halahum, na san halin da mutane suke ciki, na sani. Ana fahimta jama'a? Yanzu muna cikin halin kakani kai ko? Kamar ana gaya mana Allah yana ce maka na san halin da kake ciki, me kake so in maka? Me za ka faɗi? Eh? Allah ya ce wane, na san halin da kake ciki, me kake buƙata in maka? Ashe kaga yanzu mu aikin ya rage namu. Eh, aikin namu ne, mu ne za mu nemi daidaito da Ubangiji. Misali faɗin Allah ta'ala, walaƙad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Sai ya ce
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walaƙad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mun san abin da ransa ke raya masa, mun san abin da zuciyarsa ke saƙa masa. Kai wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ta'ala ce mu muka fi kusa da mutum fiye da jijiyan wuyansa. Ai shikenan, jijiyar da take wuyan mutum Allah ya ce mun fi ta kusa da kai. An yi wannan misali ne domin abu ne da yake gab da kai, yake tare da kai. Allah ya ce to mun fi shi kusa da kai. Ashe Allah ta'ala yana kusa da kai, ashe yana kusa da ni, ashe Allah yana kusa da mu, amma muna ta shan wahala kuma mun ƙi mu yi magana. Eh, mun ƙi mu yi magana. Ba za mu iya kwashe minti 30 muna addu'a ba, amma sai mu yi awa ɗaya muna gardama siyasa ko? Wane ne zai amfane mu? Roƙon Allah da istighfari ko gardama siyasa? Allah ya ba mu iko mu gyara. Fa inni qaribun yadullu ala annahum sa'aluhu an jihati al-qurbi aw al-bu'd. Faɗin Allah da ya ce ina kusa, wannan yana nuna sun tambayi Allah shin nesa yake koko kusa, yanayin inda Allah ɗin yake. Ka san wannan magana da ɗaɗɗaci, a ina Allah yake? ‘Yan bida'a suka ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Malaman sunna, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, aƙidar manzon Allah, Allah ta'ala yana sama da zatinsa, yana ko'ina da iliminsa. Allah ya fi ƙarfin ya shigo masallacin nan, masallacin nan ya rufe shi kamar yadda ya rufe mu. Allah ya fi ƙarfin haka. Ana ganewa? Allah ta'ala ya fi ƙarfin ya shiga ɗaki. Wannan duniyar Allah ya fi ƙarfin ta lulluɓe Allah. Allah ya wuce haka. Wannan duniyar bata isa ta rufe Allah ba. Wannan sama bata isa ta rufe Allah ba. Allah ya wuce haka. Don haka shi Allah yana sama, yana bisa al'arshi da zatinsa, amma iliminsa yana ko'ina. Shine ma'anar Allah yana ko'ina da iliminsa. Wannan ita ce aƙida mai kyau. Duk abin da ake yi yanzu, kowa nan cikinmu ya baro gidansa, babu wanda ya san abin da ake yi a gidansa sai dai zato. Ana can ana mai kayan shan ruwa, ai zato ne, ba tabbas, ko ba haka ba? Zato ne. Amma shi Allah ya san abin da yake gudana, ba abin da yake ɓoyuwa gare shi. Kai idan kana haƙa rijiya kai nisa gaba 10 sai ka ga wani ƙwaro a can. Allah yana sane da shi, yaushe yi shi, yaushe zai mutu, da cinsa da shansa. Kana nufin Allah yana can ciki? A'a, yana can da iliminsa ne, amma Allah yana bisa al'arshi da zatinsa. Wannan ita ce aƙida mai kyau. Idan mutum ya ce ya shimfiɗa farin kyalle a masallaci, Allah ya sauka a kai, kaga ya rena Allah. Wato ya nuna cewa Allah bai fi girman wannan kyallen ba har ya iya sauka a kai. Wannan rena Allah ne da cin mutuncin Ubangiji da rashin kan gado. Wanda ya san abin da yake ba zai faɗa haka ba. Allah ya wuce haka, bai san Allah ba ne. Allah ne za ka yi wa shimfiɗa?
Amma inda ka ce wannan abin da kake yana sane, shi kenan ka faɗi gaskiya. Amma Allah ya fi ƙarfin ya zauna akan wannan abu. Kuma inda Allah aka ce ya daidaita, ba za ka ce a zaune yake ba, ba ka iya cewa Allah ta'ala a tsaye yake, ba za ka iya faɗin haka ba. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya ji kansa, ya ce al'istiwa'u ma'alumun, daidaituwan da Allah ya yi sananne ne tunda ya gaya mana ya daidaita. Ana ganewa? Daidaituwan Allah ya gaya mana cewa ya daidaita, wannan sananne ne. Wal kaifiyatu majhula, amma ya ya daidaitan a al'arshi wannan ba a sani ba, sai shi ya sani. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya kuma yaya Allah ya daidaitan, shi ma mai tambayar dan bid'a ne. Ana ganewa? Kuma wannan Imamu Malik shi ne mai mazhaban da yau ake ibada ana cewa mazhabar Imamu Malik. Ko tambaya ba ka yi, to kai kuma sai ka ce Allah ya zauna, ya zo ya zauna akan farin gyalle. Yaya wannan ka tobara ce. Kisa ake gaya wa mutane su zauna su fahimci addini, ba faɗa ake da su ba, ba cin mutuncin su ake ba, ana so su gane abin da yake daidai. Allah ta'ala babu wani abin da yake saman Allah, kuma ba abin da ya isa ya ɗauki Allah. A ce ga wani abin da ya ɗauki Allah, kamar yadda mu wannan kujera ta ɗauke mu, inda za a janye kujerar nan sai ka ji ni tim a ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Domin kujerar ke ɗauke da ni. To Allah ya fi ƙarfin wani abu ya ɗauke shi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin wani abu ya rufe shi, duk ya wuce haka. In ana maganar Allah sai ka ga mutum yana magana kamar abokinsa, bai san Allah ba ne, yana kamar abokinsa. Allah ya wuce haka. Don haka a wannan aya kamar suna tambayar Allah a yanayin nesa da kuma yanayin kusa. Walam yasduril jawab bi qul aw faqul. Mafi yawan tambaya a Qur'ani idan aka ce wa yas'alunaka an kaza, sai Allah ya ce qul, haka ne? Faqul, haka ne? To wannan amsa bata zo da haka ba. Misali, wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, akwai aya irin wannan.
ويسألونك عن الخمر والميسر.
Sai ya ce
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Wa yas'alunaka anil jibali kuma.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Sai ya ce
فيذرها قاعا صفصفا.
Barakallahu fik. Idan muka dubi waɗannan ayoyi, Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka, suna tambayarka, sai ya ce kul, haka ne? Ka ce suna tambayarka, kul, ka ce suna tambayarka akan giya da caca, ka ce a cikinsu akwai zunubi mai yawa da ɗan wani amfani kaɗan. Wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka game da duwatsu, faqul yansifuha rabbi nasfa. To kaga duk wannan an ce kul, an ce me? Faqul. To amma a wannan aya, wa idza sa'alaka ibadi anni, ba a ce faqul, a'a, sai aka ce fa inni, iyakar amsa aka ba da, fa inni qaribu, kusa nake. An yanke ni, maimakon a ce faqul inni qaribun ko qul inni qaribun, sai Allah ya ce, sai ce inni qaribun. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, kai tsaye a kusa nake. So don haka bal tawalla jawabahum isharan bi farqi qurbihi minhum. Allah ya ɗauki nauyin ba su amsa wadda za ta jiyar da su cewa Allah yana matuƙar kusa da su. Ana ganewa? Ba wai yana kusa da su kaɗai ba, yana matuƙar kusa da su sosai. Fa inni qaribun, ina kusa. Sai yake cewa babban malamin musulunci al-Imam Ibn Taymiyya, Allah ta'ala ya ji kansa, ya rasu kusan shekara 800 baya. Ana ganewa? Yana daga cikin wanda duniya ta amfana da shi musamman akan ilimin aƙida. Allah ya ji kan Ibn Taymiyya.
Yake cewa wa huwa subhanahu fawqa al'arshi, shi dai Allah inda yake yana can saman al'arshi, raqibun ala khalqihi, yana mai sanya idanu akan halittunsa, yana kallon abin da kowa yake yi, muhaiminun alaihim, Allah yana kewaye da su, abin da suke aikatawa da wanda za su aikata da niyyar da ke zuciyarsu, duk abin da ya faru da wanda yake ciki da wanda zai faru, Allah ya kewaye da saninsa. Muhaiminun alaihim, yana kewaye da su, muttali'un ilaihim, Allah yana nan yana sa musu ido. Fadakala fi dhalika al-imanu bi annahu qaribun min khalqihi. Wannan ya shiga ƙarƙashin yin imani cewa Allah yana kusa da bayinsa. Yanzu zaman nan da muke yi, Allah ya fi kusa da mu fiye da jijiyar wuyanmu. Allah yana tare da mu. Allah yana tare da mu da me? Da iliminsa. Ana ganewa jama'a? Allah ya yi mana wa'azi mu mutanen wannan zamani. A yanzu da za a ɗora wata na'ura wanda za ta nuna wannan karatun, abinda kuke ce live, haka ne? Wani yana Amerika ana karatun tare da shi, yana zaune a ɗaki. Eh? Wani yana Saudiya ana yi da shi, wani yana Masar ana yi da shi, wani yana Kano ana yi da shi, kuma yana bin abin da ake yi, yana ji kamar yadda kake ji, yana gani kamar yadda kake gani. Idan Allah ya ba ɗan adam wannan dama, to ya za a ce hakan ya gagari Allah? Idan kai mutum baka wurin, amma wani dalili ya sa kana jin abin da ake kuma kana gani saboda wani dalili, to Allah ne haka za ta gagare shi? Ana fahimta? Bai yiwuwa haka ta gagare Allah, ba zai yiwu ba. To sai dai kai iyakar inda aka sa kake gani da inda abun kallon ya kalla, shi ko Allah ta'ala yana kallon kowa da komi, ko ina da ko ina. So don haka wannan bayani na Imam Ibn Taimiyya yana ƙarfafa maka gwiwa cewa Allah yana sama, amma yana tare da mu da iliminsa. An samu hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah, wanda wannan bawan Allah duk cikin sahabbai ya fi su daɗin murya wajen karatun Alƙur'ani. Yana karatun Alƙur'ani mala'iku suna sauka. Wannan bawan Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal ladhi tad'unahu sami'un qaribun, wanda kuke roƙo Allah ɗin nan yana ji kuma yana kusa. Sami'un qaribun, yana ji kuma yana nan kusa, wato fiye da wuyan dabbarsa. Idan mutum ya hau dabba, ya hau raƙumi, ai kaga abin da ya fi kusa da shi shine wuyan, dan gashi yana iya tabawa, ko ba haka ba? To Allah yana kusa da ɗayan ku fiye da ma wuyan dabbarsa. Allah yana nan kusa. So don haka wannan hadisi ka je ka duba Muktasaru Sawa'iqil Mursala, hadisi na 482. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Ana ganewa? Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Ai ujibu da'awata man da'ani idza kana an imanin wa khushu'i qalbin. Ujibu da'awata man da'ani, ina amsa kiran wanda ya roƙe ni in dai ya yi wannan roƙo da imani da kuma saukar da zuciya. Lokacin da ka roƙi Allah, hankalinka yana wurin, ko ana addu'a kana fira, ko kana addu'a kana wani tunani daban? Mutum ya haka, hannun shi gefe, fiskarsa gefe, zuciyarsa a wani wuri.
Kamar Allah ta'ala yana gaya maka in dai addu'a ka yi, to Allah yana nan yana kusa da kai in dai ka yi da imani. Don haka falyastajibu li, ka ce su amsa mani. Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni da Allah ya faɗa, yahtamilu an yakuna su'alu anil qurbi wal bu'di. Tambayar ta iya ɗaukar suna roƙon Allah ko suna tambaya game da Allah kusa yake ko nesa, kama ya dillu alaihi a qauluhu ta'ala, kamar yadda zancen Allah yake tabbatar da haka, fa inni qaribun. Wa ya tamilu anna su'ala an ijabati du'a, ya iya ɗaukar cewa tambayar da suke wa Allah ko suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da Allah, cewa shin ya Rasulallah, Ubangijinka yana karɓan addu'a ne? Ko dai ya zama suna tambaya a ina Ubangijin naka yake, ana ganewa? Ko suna tambaya akan shin Ubangijinka yana karɓan addu'a? Ai kaga kowace daga ciki za ta shiga, domin sanin inda Allah yake yana da alaƙa da roƙon da ake wa Allah. Har masu cewa Allah yana ko'ina, idan za su roƙi Allah ba su yin haka da hannu, ya suke yi? Wanda ya ɗaga hannu sama ya nuna me? Allah yana ina? To me yasa baka yi ƙasa da hannu ba, tunda a cikin ƙasa yake? Ko ba haka ba? Wani lokaci bawa yakan yi gardama ne, amma sai aikin shi ya karyata shi. Eh? Zai yi ta gardama amma aikinsa zai karyata shi. Allah ta'ala yana sama da iliminsa, wato yana bisa al'arshi da zatinsa, yana ko ina da iliminsa. So don haka yake cewa ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa addu'a wanda ya roƙe ni. Wa ma'anar ijaba, abinda ake nufi da amsawa, huwa ma fi qaulihi ta'ala, sai ka koma a can wata aya Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Sai ya ce
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Kada mu manta wannan aya har yanzu ana kwadaitar da mu akan roƙon Allah, ana ba mu sirri na fita daga cikin halin da muke ciki. Haka ne ko? Yanzu ana ba mu wani sirri yadda za a yi mu fita daga cikin halin da muke ciki mara kyau. Allah ta'ala ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ya ku bayi ku roƙe ni, na yi alkawari zan karɓa muku, na yi alkawari zan amsa maku addu'a. Jama'a muna ganewa? Ka ji irin wannan garanti da aka bamu, ka ji irin wannan dama da aka bamu. Ubangijinku ya yi kira, ya yi shela, ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, astajiba lakum, zan karɓa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, Allah ya ce kaga waɗanda suke girman kai game da roƙona, kaga waɗanda ba sa addu'a, sai da khuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama cikin ƙasƙanci. Waɗanda suke girman kai akan roƙon Allah za su shiga jahannama cikin ƙasƙanci. Allah ya tsare mu da shiga jahannama. So don haka roƙon Allah ta'ala yana daga cikin abin da Allah ya kwadaitar da mu. Shi ne ma'anarsa a ƙabalu du'a man da'ani biddu'a'i ko man abadani biddu'a'i. Ina karɓan addu'ar wanda ya bauta min ta hanyar roƙona. Ka tsaya ka gaya wa Allah matsalarka ibada ce. Kuna fahimta jama'a? Ka gaya wa Allah halin da kake ciki, kuma ka nuna wa Allah gazawarka da kasawarka, ka ce ya taimake ka, wannan ma ibada ce. Ya Allah, gani da nake yi ba iyawata ba ne, kai ne ka taimaka min da gani. Ya Allah, ina roƙonka ka dawwaman min da wannan ni'ima ta gani.
Ya Allah, wannan ji da nake to ba abu ba ne da na siya, ya Allah, baiwa ce kai mani. Ina roƙonka ya Allah ka dawo min da wannan ji. Ya Allah, hankali da ka bani wanda ka hana wani, ya Allah, ka taimaka min ne ka bani hankali. Ina roƙonka ya Allah ka dawwama min da wannan hankali. Jama'a, muna fahimta? Ko da baka buƙatar komi a duniya, kai mai kuɗi ne, to kana buƙatar Allah ya ƙyale ma hankalinka kar ya mai da kai mahaukaci, ko ba haka ba? Kana buƙatar Allah ya bar maka jinka, kana buƙatar Allah ya bar maka ganinka. Haka ne? Akwai abubuwa da yawa da kake buƙatar Allah Ubangiji ya bar maka su, suna da yawa. An samu hadisi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annu'man ibnu Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna du'a huwal ibada. Lallai addu'a, roƙon Allah, shine ibada. Addu'a ita ce mai ibada. A wata riwaya, addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Ana ganewa? Addu'a ita ce ɓargon ibada. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 890, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Targhib, hadisi na 3407. Babban malamin tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani na wannan zamani, a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shanqiti, a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa wannan aya da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayi suka roƙe ka, suka tambaye ka game da ni, ya ce zakara fi hadhihi al-ayata jalla wa ala qaribun yujibu da'awatad da'i. A wannan aya Allah ya gaya mana cewa kusa yake, yana karɓan addu'a bayi, yana amsa kiran mai kira. Wa bayyana fi ayatin ukar ta'aliqa zalika ila mashi'ati. Sai dai a wasu ayoyin daban Allah ya ratayar da maganar ko karɓan addu'a zuwa ga mashi'a, idan ya so. Allah yana karɓan addu'a bayi idan ya so. Ana ganewa? Domin ba wannan kaɗai ba ce aya, akwai wasu ayoyi. A wasu ayoyi Allah sai ya rataya abun zuwa ga mashi'a, idan ya so ya karɓa, idan bai so ba fa ba zai karɓa ba. Misali, faɗin Allah ta'ala da yake cewa bal iyahu tad'una, sai ce:
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce bal iyahu tad'una, Allah kaɗai kuke kira idan kun shiga wahala. Mai gunki ya manta da gunkinsa, mai waliyi ya manta da waliyinsa, kowa ya jefar da nashi. Iyahu tad'una, kowa yana komawa ne ga Allah ɗaya. Fayakshifu ma tad'una insha, sai Allah ya yaye muku abin da kuke roƙon ya yaye, amma in ya so. Ana ganewa? Idan wahala ta yi wahala, sai ku koma ga Allah. Idan Allah ya so, sai ya yaye abin da ya dame ku in ya ga dama. Watan sauna ma tushriku, kuna mantawa da abin da kuke shirka da shi. Mai gunki ya manta da gunkinsa, mai kabari ya manta da kabarinsa, mai bautar sa ya manta da saniya, mai ruwa ma ya manta da ruwan, mai bautar wuta ya kyala wutan. Gaba ɗaya watan sauna ma tushriku, bari kuke ku koma ga Allah. Me muke so mu ciro? Magana babban malami Imamu Shankidi cewa Allah ya ratayar da abin zuwa ga mashi'a, idan ya so ya biya buƙata, in bai so ba fa ba zai biya ba. Wasu malamai suka ce at-ta'aliqu bil mashi'a fi du'a'il kuffari, idan Allah ya so ya karɓa, in ya so ya ƙi karɓa, wannan addu'a kafirai kenan, banda mumini. Ana ganewa? Shi yasa ka saurari malamai tukun su tattauna, a nan ne za ka samu ilimi da yawa.
Wasu daga cikin malamai suka ce addu'ar kafirai ake nufi, kama huwa zahiru siyaq, kamar yadda siyaƙin aya zahiri ya tabbatar da haka. Ana ganewa? Domin aya Allah ta'ala cewa ya ujibu da'awatar da'i idza da'a, kai tsaye falyastajibu li wal yu'minu bi. Kaga Allah bai kawo wani sharadi ba sai wannan magana cewa a yi imani, a karɓa kiran Allah, abu dokokinsa. Muna gane wannan, jama'a? So malaman da suka ce wannan ana nufin a addu'a kafirai, wal wa'adul mutlaqu fi du'a'il mu'minin, addu'ar da Allah zai karɓa yayi alkawari kai tsaye dangane da addu'ar muminai, ta kafirai in ya so ya karɓa, ta masu imani kuma ya yi alkawarin ya karɓa. Ana ganewa? Ta masu imani ya yi alkawarin ya me? Ya karɓa. Ta kafirai kuma ya rataye abin zuwa ga mashi'a, in ya so ya karɓa, in bai so ba fa shikenan. Wa alaihi. To idan aka ɗauki wannan magana ta waɗannan malamai, to kenan fadu'a'uhum la yuraddu, kenan addu'an muminai Allah baya maida ta. Ɗayan uku. Na farko, in ma an yi huɗu ma sa'alu, ko a ba su abin da suka roƙa, aw yuddakara lahum khairun minhu, ko a yi musu tanadin wanda ya fi shi alheri, aw yudfa anhum min su'i bi qadarihi, ko a tunkuɗe musu cuta irinsa, kamar yadda muka karanta hadisi a baya. Ɗayan uku ko shine abin da zai faru. Babban malami Ibn al-Jauzi, Allah ya masa rahama, a cikin at-Tawdihu, wato li sharhi al-Jami' sahih, yake cewa, ka je ka duba juz'i na 29, shafi na 258, abinda Ibn al-Jauzi yake cewa: ilam, ka sani ya kai mumini, ka sani anna Allah la yaruddu du'a al-mu'min, Allah baya mai da addu'an mumini, ghaira, haka ne ko, annahu qad takunu al-maslahatu fi ta'khiri, sai dai ana iya samun maslaha, wani dalili ya sa Allah ya jinkirta addu'a. Ana ganewa? Wani dalili na sa Allah ta'ala ya jinkirta fi ta'khiril ijaba, a jinkirta karɓan addu'a. Ana iya karɓan addu'a ba a biya buƙata ba sai nan gaba. An karɓa addu'a amma biyan buƙata sai nan gaba. Ana iya barin karɓan addu'an ma ba a karɓa ba sai nan gaba a karɓe ta, an sadda ita. Sai a kakkaɓo fayil ɗin mutum, sai a ɗauko addu'ar da ya roƙa, ce da me da me ya roƙa lokaci kaza, to yanzu a yi mashi. Ana ganewa? Kuma wannan hatta ga bayin Allah masu girman daraja. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana daga cikin ulul azmi, manyan manzanni guda biyar mafiya daraja, Annabi Musa yana ciki. Da aka roƙi Allah ya halakar da Fir'auna, ƙala ya ce kada ujibar da'awatu kuma.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Sai ya ce
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai ya ce me?
قال قد أجيبت دعوتكما.
Amma ya za a yi?
فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala da aka roƙe shi ya halakar da Fir'auna, sai ya ce kada ujibar da'awatu kuma, addu'arka ya kai Annabi Musa da ɗan uwanka Annabi Harun, ana ba ku tabbaci Allah ya karɓa. Fastaqima, ku je ku jira. Eh, ku je ku jira yaushe za a ba ku abin da kuka nema. An dai karɓa, ku je ku jira. A lokacin da kuke jira, kada ku lalace.
Wala tattabi'anni sabila allazina la ya'lamun. Hanyar waɗanda ba su sani ba. Jama'a, muna fahimta? Malamai suka ce sai da aka shekara 40 kafin biyan buƙata zo. Shekara 40, annabin Allah, manzo mursali cikin ulul azumi, kai kuma ka ce Allahumma rzuqni emergency. Eh, mutum yana ba Allah umarni, yana ba Allah umarni, Allah yi kaza. Wato in banda Allah yana da haƙuri, wani in ya buɗe baki ya wata katobara, wallahi bai sake magana, nan take zai mutu, saboda katobara ta kai katobara. Rena Allah ne wannan, ba ladabi ciki ko kaɗan, ba ladabi, ba girmamawa ga Ubangiji. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. So don haka ta yiwu maslaha, wani dalili ya sa a yi jinkirin karɓan addu'a. Wa qad la yakunu ma sa'alahu maslahatun fil jumla. Ta yiwu abin da ya roƙa bai da amfani. Yawwa, ko da dukiya ce, ta yiwu ba shi da amfani. Fa yu'awwidahu anhu bima yasluhu lahu, sai Allah ya sake mashi abin da ya dace. Duka ana haka. Wa rubbama dakhara ta'widahu ila yawmil qiyama. Kai, wani lokacin ma Allah yakan barka har sai ranar tashin alkiyama, sai ya biya ka abin da ya dace. Ka duba littafin da ake ce Kashful Mushkil min Hadithi Sahihain. Su wannan dangane da wannan kenan. Sai hadisi na Imran ibn Hussein, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato dangane da karɓar addu'a nan da wuri, ana ganewa, da kuma biyan buƙata. Sannan addu'an mumini, muna so mu gano shin addu'an mumini ce aka ce in sha'a ko addu'a kafirai? To ga manzo sallallahu alaihi wasallama yana bayani cikin hadisi, yake cewa du'a'ul akhi li akhihi bi zaharil ghaibi la yuraddu. Idan mutum ya yi wa ɗan uwansa addu'a ba tare da ya sani ba, wannan addu'a ba a dawo da ita, an karɓa. Ana ganewa? Ka zauna a ɗaki ko a masallaci ka ce, ya Allah, wane Allah ka biya masa buƙata, ya Allah, wane ka shirye da shi, ka shirye mai da zuri'a, kai masa addu'a ta alkhairi. In dai ɗan uwanka ne musulmi, kai wa addu'a ta alkhairi ba tare da ya sani ba, la yuraddu, in ji manzon Allah. Wannan addu'a ba a maida ta, an karɓa. Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3379. Eh, hadisi na 3379 a cikin Sahihul Jami'i Sagir. An samu wani hadisi daga Anas dan Malik, khadimin manzan Allah, wanda ya yi wa annabi aiki a gida, ya ma annabi house boy shekara 10 ba salary saboda neman aljanna. Ana ganewa? Shekara 10 tun yana yaro yake kula da manzan Allah. Ko da annabi bayi za shi, shi zai ɗau buta ya aje mai bakin bayi. Idan ya fito yana kusa yana jira ya karɓa, shi yake riƙe mai sanda. Anas ɗan Malik ya san sirrin annabi da matansa ba su sani ba. Wannan Anas ɗan Malik shine Abdul Jabbar yake zagi fa. Shi yasa ko ga Allah ya wulaƙanta Abdul Jabbar. Ana ganewa? Domin sharaɗi ne na Allah, man adali waliyan, duk wanda ya faɗa da mutumi na na ƙwarai, mutumin kirki, faqad azantuhu bil harbi, ina bashi shela ya shirya yaƙi. To ya riga ya je wajen Iran ya karɓo kwangila, kuna ganin hotunansa da su. Ya karɓo kwangila na kawo matsala a Najeriya. Yanzu don Allah, me zaka, wani amfani zaka samu idan ka koya wa yara rashin kunya da zagin waɗannan bayin Allah? Akwai fa'ida? Eh, me amfanin, me riba? Yau kawai ba mutumin da ya zauna tare da annabi ba, dattijanmu, iyayenmu da suka rasu, ka zo ka tara matasa a yi ƙungiyar zaginsu. Ina da wani audio da ban san inda ya ba, abin ya mun yawa ne. Ɗaliban Abdul Jabbar Suke cewa Abubakar da Umar, idan ka ce Abdul Jabbar kaza bai kyauta ba, ka aibata shi, ni kuma sai in ce Abubakar da Umar sun ci kaza kazan ubansu. Waɗannan su ne yaran da Abdul Jabbar yake tarbiyya. Wani Boko Haram ne za a yi nan gaba idan gwamnati ba ta yi maganinsa ba. Alhamdulillahi, Allah ya sa gwamnatin Kano ta faɗaka. Wallahi da sai ya jangwamo abin da ya fi na Boko Haram. Wallahi ina gaya muku jama'a, za ku ga mutum yana kato bara, yana abin da ya ga dama, ana ƙyale shi. Idan ya jangwalo bala'i sai ya shafe mu gaba ɗaya. Lokacin da waɗannan yara suke zafin kai na Boko Haram, Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, yana cewa wuta tun tana murhu ake kashe ta, idan ta fito fa ya aka kare yau, har yau an gama da su. To kuma sai a bar wani ya tsiro ana kallon shi, ya dace? Wato su irin waɗannan mutanen suna da laifi, amma mu ma muna da laifi. Don ya kamata mu zauna mu san su wane ne sahabban nan, wai su wane ne sahabban nan? Eh, waye su? Mutumin da yana yaro fa annabi ya aike shi, bai dawo ba sai dare, sai da annabi ya bi sau. Bayan ya dawo, ko lokacin da annabi ya bi shi, ya ce yanzu dai za na aikenka ya Rasulallah. Wata rana yana ba da wannan labarin, amma bai ba da labarin sirrin da ya faru tsakaninsa da annabi ɗin ba. Sai ya ce arsalani yawman lihajatin, annabi ya aike ni wata buƙata. Yaro ɗan shekara 10 amma ya iya rufe sirrin annabi. Tun yana yaro maman shi ta tambaye shi, yana ɗan shekara 10, ta ce wa ma hajatuhu, mecece buƙatar annabi da ya aike ka? Ya ce a'a mama, sirri ne ni da annabi. Ta ce to ka rufe shi, kar ka gaya wa kowa. Wanda ya ƙi gaya wa mahaifiyarsa sirrin manzan Allah, akwai yadda za a haɗa kai da wannan a cutar da annabi? Kuna fahimta jama'a? Wasu ba su san me ke faruwa ba ne, muna ba su uzuri. Amma Abdul Jabbar ɗan Shi'a ne wanda Iran ta ba kwangila. Ita Iran ta fi so ta ga ana yaƙi a ƙasashen musulmi, domin ƙasa ce ta kafirai da rigan musulmi. Ana gane wannan ai, ba su tare da musulunci ko nesa ko kusa. Ka je ka bincika wani musuluncin ake yi, ka nuna min masallacin da 'yan Shi'a suka gina, ka nuna min makarantar da suka gina suna koyar da addini. Sai dai irin wannan zage-zagen da cin mutuncin bayan Allah. Wallahi duk lokacin da na zo ina karanta hadisin Anas dan Malik, ina hararo maganganun Abdul Jabbar da cin mutuncinsa ga Anas dan Malik. Wato abin da ake cewa, wato menene, ba abin da ka iya, abin da ba abin da ka iya sai dai ka yi me, sai dai haƙuri. Amma abin yana mani baƙin ciki matuƙa. Duk wanda ya ci ladar kuturu dole me, in dai ƙasar Iran tana da ta cewa a ƙasar ku, wallahi ba za ku zauna lafiya ba, wallahi ba ku zama lafiya. Kuma suna gefe shiru za ka ji. Ka san munafuki ya fi kowa haɗari. Shiru za ka ji. Sai ga wata mota nan an kawo mashi, wata dan ƙarerriyar mota, kowa ya je ganta. An kawo mashi ne saboda ƙaunar shiga na Fadima, saboda ƙaunar shiga Aliyu, don a san shi akwai a Najeriya akwai mutanen Aliyu ko masu ƙauna Aliyu. Don haka akwai wata ma tana hanya ta ɓangaren na Fatima. Ashe kaga Allah ya sauwaƙe. Wato gwamnati a Najeriya tana da sakaci. Akwai buƙatar gwamnati ta shigo da malamai cikin al'amuranta, su riƙa haska mata bara gurbi da gurɓatattu tun kafin su yi ƙarfi. Saboda Bahaushe yana cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba haka ba? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Su malaman da sun ga wane suka ce kai, rigiman nan da ake da Abdul Jabbar akwai 'yan Ƙadiriya ciki suna rigima da shi, Tijjaniya suna rigima da shi, Izala kowace kala tana rigima da shi, Salafiya ko ina faɗa ake, kowa bai yarda da Abdul Jabbar ba.
Idan mai shiriwa ne, za mu roƙa masa Allah ya shirye da shi. Idan ba mai shiriwa ba ne, Allah ya mana maganinsa, dan ya zama bala'i ga al'umma. Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, albasa ba ta halin ruwa ba. Cin mutunci har sai da ya kai kan Annabi, da ya fara daga kan Sheikh Jafar, ya dawo kan su Ibnu Taimiyya, sai ya sauka kan Anas dan Malik, sai ya koma kan Ummuna Aisha matar manzan Allah, kawai sai ya dira kan Annabi. Annabi ya je gidan wata mata, kamar yadda yake faɗa ba, ya yi bacci akan kirjinta. Annabi Muhammad, ka ji irin wannan magana, ya yi bacci akan kirjinta. Annabi fa, Annabi yake magana, Annabi Muhammad. Wai a tausaya masa, an hana shi wa'azi. Haka ake wa'azi? Kuma me za a amfana a wannan wa'azin? Me ake ganewa? Eh, me ake ganewa? Ka duba ma'aikin Allah, ka ce wai ya je gidan wata mata, kana siffanta wai Annabi ya kwanta kan kirjinta ya yi bacci, hada mafarke mafarke. Annabi fa, wato ka kalli maganar yau, da za ka ce ma baban shi ya je gidan wata mata ya kwanta a kirjinta, sai kun yi fada wallahi. Eh, kenan ya fi ganin darajar babansa fiye da Annabi, bayan Annabi ya ce sai ka fi ƙaunata fiye da iyayenka, duniya da abin da ke ciki da kowa da komi. Bai yiwuwa a yi shiru da cin mutuncin Annabi. Ana cewa ne gwamnati na cewa a zauna lafiya, amma gwamnati ba ta biyo hanyar da za a zauna lafiya. Dole ya zama akwai tsari. Duk wanda ka sani, ni yanzu ba daidai bane yanzu in ci mutuncin addinin Kirista. Ana ganewa? Saboda ina buɗe mai ƙofa ni ma ya ci mutuncin nawa. Kamar yadda Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi waɗanda ke kiran wani Allah, sai ku buɗe musu ƙofa, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah. Idan baka zago su ba, ba za su zagi Allah ba. Kuna fahimta jama'a? Shine fitinar da muke cewa a bari. Boko Haram ɗin nan to ba wani abu ne face tara matasa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba da haka abin ya fara ba. Waƙa fa yake a wajen karatu: na fito yawo gaba gaɗi, babu mai iya girgiza ni, babu mai iya jijjiga ni. Ya riga ya haukace yaran da ke taruwa gabansa, yana ganin ba kowa a gabansa. To mu dai kai, duk wanda ya kai kan Annabi to ya kai makura. Ana ganewa? Ya kai makura. Ina gaba daɗewa a wata jiha wani aka ce ya aibata Annabi, an gona shi da wuta kwanan nan. Eh, duk da muna cewa matasa su daina yin haka. Kuna ganewa? Akwai bincike. Duk abin da wani ya zo ya ce wane ya ce kaza, Allah ya ce ka yi bincike. Kar ka zo ka kamar yadda shi Abdul Jabbar yake yi. Allah ya shiryatar da mu. To wannan hadisi da zamu karanta na Anas dan Malik shi ma irin wancan ne. Idan ka wa dan uwanka musulmi addu'a baya nan, addu'ar ba a maida ta, ana karɓa. Haka ne ko? To wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a'u la yuraddu baina al-adhani wal iqama. Duk wanda ya roƙi Allah tsakanin kiran sallah da ta da iqama, wannan addu'a an karɓa, ba a maida ta.
Allahu akbar.
Ana gane ba? Mahallu shahid la yuraddu. Kenan akwai addu'ar da ba a maida ta, ita ce addu'ar masu imani. Addu'a wanda a iya karɓa ko a ƙi karɓa shine addu'ar kafirai. Babban malami Imamu Shankidi, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa wa azharul qawlaini ma qalahu ba'dul ulama, magana da tafi fitowa fili, anna ayatal baqara mutlaqa, ayar da ta zo a Baqara, ujibu da'awata da'i idza da'an, ina karɓa addu'ar mai kira idan ya kira ni, wannan a sake take. Ana ganewa? Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Wannan mutlaka ce. Wa anna du'a al-mu'minina la yurad, kai addu'an mu'minai Allah baya dawo da ita, yana karɓanta, illa idza kana bismin aw qati'a, sai dai addu'a ta zunubi ko yanke zumunci, wa ma jara majara zalika, ko abin da ya tafi akan irin wannan ɓangare. Wa hadhihi allati quyyidat bil mashi'a, Addu'ar da aka yi ma kaidi cewa in sha'a, in Allah ya so, haka ne ko? Ai fi du'a'il kufar, a addu'an kafirai, kamar yadda aka kawo aya bal iyyahu tad'una fayakshifu ma, haka ne ko? Yawwa, in sha'a. Dan haka watan sauna ma tushriku, wato ma tushrikun, Suratul An'am aya ta 41. Wannan ana magana ne fi du'a'il kufari, addu'a kafirai. Amma du'a'ul mu'minin, addu'a ta muminai masu imani, falam yuqayyad bil mashi'a, ba a ainihin kayyade ta da mashi'a ba. Malam ya ce wa ala kulli halin la shay'a illa bi mashi'atillah. To sai dai abin da ake so mu sani, ko an karɓa addu'a ko ba a karɓa addu'a ba, ba abin da yake yiwuwa sai idan Allah ya so. Ba abin da zai yiwu sai Allah ya so. Illa anna wa'adallahi sadiqun, sai dai alkawarin Allah gaskiya ne. Wa qad wa'ada almu'minina bil ijaba, Allah ya wa mu'mini alkawarin karɓan addu'a. Wa lam yuqayyid bi shay'in, bai kayyade shi da komai ba. Wa inna ma jaa bi taqyidin fi du'a'il kufar, ya zo da kaidi ne a cikin addu'a kafirai. To insha Allah, saboda yau aka buɗe, za mu ajiye a wannan gaba saboda masu ainihin tambayoyi. Insha Allah, idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, sai mu ɗora daga wannan gaba akan abin da ya shafi addu'a da maganganun malamai akai da mahimmancin addu'a da alkhairin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu da addu'o'inmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.